Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ga yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima suna zuba kasa kan kabarin Muhammadu Buhari yayin da ake binne shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Yayin da ake yin jana'izar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura, an ga mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da shovel a hannunsa yana saka kasa kan kabarin Muhammadu Buhari. Haka zalika ya ja hannun gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum domin shi ma ya haka. Bayan gwamnan jihar Borno ya kammala, shine gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya karɓa kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo.
Wanda ke tsakiya koma gefe ɗaya.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.